Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Yanzu ku duba yadda musulunci yake haɓaka. Yanzu ka san cewa yawan musulmai wato da suke nan duniya sun kai wato 1.9 biliyan, wato binciken da aka yi an samo musulmai sun kai yawan 1.9 biliyan wato a wannan. Su kuma kiristoci a ƙididdiga da aka yi sun kai wato yawan 2.3 biliyan wanda suke wannan duniyan. To kar ka ji mun ce musulmai 1.9, to ka duba ratan kawai. Muna karuwa, muna matsuwa kusa da su, muna kusa kamo su. Na ce ka duba ratan kawai, mu fi 1.9. Islam wato shine addinin da ya fi kowane addini saurin yaɗuwa wato a duniya duk abin da za a ce. Muna kafa hujja ne da ƙididdiga da aka yi, ba wai kawai son zuciya ko dogma ba. Bayanai ne na ƙididdiga. To Bible ɗin ma ya ce a zo wato a tattauna a tare. To ko a bayanin Bible Annabi Muhammadu shine zai zo bayansa a littafin Isaiah Sura na 21 wato aya na 13. A wannan Sura Isaiah na 21 aya na 19 an yi magana akan wato annabin da zai zo. Akwai a rubuce a ciki, bari in yanko gurin. Aka ce wannan hakkin yana wato Arabia, wato wannan samuwan faruwan wato yana nan wato a ƙasan Arabia ne. Ayan ya ci gaba da bayani ya ce ku wanda kuke zaune a can cikin zurfin wato ƙasan desert ɗin nan na Arabia. Ayan ya ci gaba da cewa ku wanda kuka tserace, kun san kuwa lokacin ana yunƙurin wato a kashe shi ta hanyar amfani kwari da baka da duk abubuwa da suka tanada na yaƙi. Wato yana cewa ku wanda kuka ji wato ƙasan nan na Tima aka baku kuma ruwa domin ku sha. Allah ya faɗi ya ce a tsakanin shekara ɗaya na waraka da za su samu duwai na maƙiyansa zai yi nasara a kansu. Allahu Akbar. To da nake kawo wannan bayanin da fatan kuna tunani a kwakwalwanku waye ne wato ya zuwa annabawa da yake wannan desert ɗin. Annabi Muhammad ne kawai wanda aka kora shi daga ƙasan Arabia ya koma wato ƙasan Tima. Tima kuma suna ne wato na ƙasan ɗa na uku na Annabi Ismail. A shekarun can baya ƙasan Madina ana kiransa da ƙasan Tima ne. Daga baya baya ana kiransa Yathrib, aka zo ana kiran shi wato Madinatul Munawwara. A tsawon lokaci sunan ƙasashe da dama sukan canja. To waye zai zo daga Sahara yanda Bible ɗin ya faɗi? Me ma'anan kalmar nauyi? Wato ɗawainiya da yake kan mutum. To yanzu na san wasu za su iya cewa to ai a wannan ayan su ba su ga wato an rubuta sunan Muhammad a wannan ayan ba saboda ai musu. To so da yawa littattafai ba su kama suna, sai dai misali kamar yanzu in na ce muku ku nuna mun sunan Jesus wato a littafin Bible na tsohon alkawari kaf ciki babu, in kuma akwai wanda zai nuna mun zan iya dawo ba a rubuta ba ko so ɗaya a Old Testament Jesus, wato a ce a rubuta a Old Testament. Ba sunansa a Bible na tsohon alkawari. So amma me yasa kuke maganar mu'ujiza da wani abu da ya ta'allaka da shi? Ya ba a kira sunansa ba. A Isaiah ba a kira sunansa ba. To wasu suna ce masa Kausla, wato uban da baya shuɗewa. To waye ya taɓa kiran Jesus wato Kausla a wannan duniya? A ina aka ga an rubuta a yinga kiransa da sunan Everlasting Father? A ina ne aka ga hakan? To yanzu ina so ku duba a sabon alkawari wato tun daga Matthew har zuwa Revelation. Ba wanda ya taɓa kiransa da sunan Emmanuel. Za ku ga ba wanda ya taɓa kiransa da wannan suna wa Emmanuel. Da za ku nuna mun guri ɗaya ko inda wani ya taɓa kiransa da suna Emmanuel, to da zan zawo Kirista yau da daddaren nan. Ku nuna mun gurin in akwai. To suna ne kawai kuka bayar a wannan duniyan. Ba inda aka ce ita Maryam za ta haifi ɗa sunansa Emmanuel, kuma abin da muka sani duka a cikin gospel guda hudun nan. Ba inda aka kira sunan Emmanuel. Wasu sukan yanko Isaiah ne ba tare da sun bici ainihin tarihin ba. In kuna so ku san me yasa suke amfani da Isaiah a gurin, to sai ku karanta wato littafin da ake kira Talmud da littafin Hagadashi, su ne littafin da suke fassara yaren Yahudawa. Sanin kanku ne su Yahudawa wato sun fi ku sanin Bible fiye da yadda kuke tsammanin kun fahimta. Ku kukan yi fassara ne na ra'ayinku ba tare da tantance fassaran kalman ba. Shi yasa kuke tilasta mu kalman wato wannan fassaran. Amma kun san Jesus ba taɓa kiransa da suna Emmanuel kaf cikin rayuwarsa. Nufin ku kun kira shi da suna Emmanuel wato Imana da Hebrew ana nufin wato Imra. El yana nufin Allah, Imana wato kaman Ish. Imana ana nufin yana tare da mu, yana tare da mu wato ana nufin Allah yana tare da mu kenan suke nufi. Suna ne ba wai yana tare da mu kamar su Abdulrahman, Abdul Sadiq. Duka wa'innan sunaye ba wai yana nufin Allah na tare da mu a nan ba, amma dai kyawawan sunaye ne. Suna ne da ake sawa mutane domin su samu albarkacin wannan sunan. To misali a kira Annabi Isa da suna mafi daraja, yana cikin manyan ayyukan Allah da suka taɓa zuwa wannan duniya. To ku sani babu wani musulmi da zai zama musulmi ba tare da yin imani wato da Jesus ba. Da zaka ce kai musulmi ne ka imani da Allah da Annabi Muhammadu kuma ka ce baka imani da Jesus ba, to da lalle ka fita daga musulunci. Dole ka imani da shi, kalma ne na Allah kuma aya ne daga Allah. Wato shi dan aikan Allah ne kuma wato shi annabin Allah ne. Kuma haihuwansa ya kasance yanayi ne wato na ban mamaki ba tare da saduwar namiji ba. Yana warkar da wanda aka haife su da ciwon makanta da kuma kuturta, amma da iko Allah. Ba kuma da kansa yake ba, da ikon Allah yake. Ko da za ku tambaye shi haka zai gaya muku. Wani abin al'ajabi ne Annabi Isa taɓa yi da ƙashin kansa?
Ni dai ban gani ba, ban sani ba, kuma na kalubalanci da daman wato Kiristoci a America. Naka ce ku gaya mun abin al'ajabi da Annabi Isa Jesus ya taɓa yi da ƙashin kansa, babu. Shiru zaka ga sun yi, ko shi ka tambaya in ka ce na ƙashin kansa ne, babu. Annabi Musa ya tsaka teku, ta yaya haka ya faru? Na ce ta yaya hakan ya faru? Ya yi haka ne kawai da ikon Allah. To ku duba Joshua, abin al'ajabi, ku duba littafin Joshua, shine ya sa rana ta tsaya har awa 24 saboda 'yan Isra'il su ci wato yaƙin su. Wato ya tsaye da ranan, ya sa ta ta koma wato da baya, wanda kuma kun san Allah ne kawai zai iya yin hakan, amma Allah yakan ba mu annabawansa wato dama ya zama alama. To haka Elisha, wani ya mutu, Elisha ya zo ya kwanta a jikinsa, sannan mutumin ya sake tasowa wato da rayuwansa. Da aka birne Elisha wato a cikin kabari, ƙashinsa ya taɓa ƙashin wasu matattu da suka jima a mace a gurin, dukansu suka taso wato da rayuwansu. Ku tambaye shi daga ina ya samu wannan ikon. To ta yaya suke yin wa'innan abubuwan al'ajabin? Na ce eh, su maka bayani ta yaya suke wannan abubuwan al'ajabin. Ta yaya al'ajabin yake faruwa? To bari muku bayani yadda yake faruwa. Ku duba littafin John Sura na 5 aya na 30. John Sura na 5 aya na 30, Jesus ya ce, ni fa a ƙashin kaina ba fa zan iya yin komai ba. To amma saboda wauta na mutane suka ɗauke shi suka kai shi wani matsayi, matsayin da wato Allah bai kai shi ba, bai taɓa faɗin haka ba. Kalmomin shi daban yake wato da abin da ake rubutawa a Bible. To da za ku danganta wato littafi guda 27 ɗin nan da aka rubuta, wato dangantawa da littafi 14 da Paul ya rubuta, to da sai kun ga bambance-bambance sama da guda 2000, 2000 za ku ga bambance-bambance tsakanin kalmar Jesus da na Paul. To mu muna ɗaukan kalmar Allah ne wanda Jesus ɗin ya faɗi. To domin ci gaba da sauraron ƙarashin wannan amsa, ku ci gaba da bibiyan mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.